بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa masu girma, masu albarka, barkanmu da wannan lokaci, da fatan mun yi lafiya. Allah ya sanya mu ga dare lafiya. Da fatan akwai subscribing naku na tasha tamu mai tarin albarka, Guzurin Alkiyama TV. Idan kuma wannan shine bidiyon ka na farko da kake duba a wannan tasha, to ka samu kai mana subscribing domin ka ci gaba da saduwa da dukkan abin da muka dora kai tsaye da zarar mun dora. Ya kai wannan mutumi da ke marmari, yake marari, yake sha'awar yin zina tare da mace wadda take mai aure, mai miji, zo, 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 taho, taho, taho da sauri, zo jimana nan, taho, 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 zauna, natsu, ka yi sauraro. Shin kana nan kan bakanka har yanzu? Kana da sha'awar yin zina tare da mata mai miji, katangaggiyar mata mai aure? Har yanzu hakan kake? Shin ka sami abin da ke zuciyarka? Ka samu abin nemanka, abin marmarinka, abin sha'awarka na yin zina da matar aure? Ko ku har yanzu dai kana kan nema, ana lalibe, kana neman sa'a? Na'am? To, ka yi makanka baƙin albishir da baƙin sakamako mafi muni wanda kake fuskantar shi, wanda ka tunkara. Wannan mummunan sakamako baƙi, samman Allah guda bakwai, ƙasan Allah guda bakwai, inda za a warware musu wannan lugudan sakamako, ba za su iya mishi ba, ba za su iya ɗauka shi ba. Kai hada abin da ke cikinsu na halittan Allah ƙwarai da gaske. Waliyadu billah, waliyadu billah, waliyadu billah. Ittaqillaha ya akhi, ka ji tsoron Allah dan uwa, ka ji tsoron Allah dan uwa, ka ji tsoron Allah dan uwa. Baka da garanti din awa ɗaya da ke gabanka, kai minti, kai saƙon. Baka tunanin kana cikin hada-hadarka, kana cikin mugun nufinka, Allah subhanahu wata'ala ya ce wa mala'iku, "Ku amso min ruhinsa." Ka ƙare da me kenan? Ka cika da me kenan? Ka sani hadithin ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo a cikin littafi mai suna Alkaba'ir da ma wani Alkaba'ir. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce duk mutumin da ya yi zina, ya yi lalata da wata mace wadda ta kasance mai aure, mai miji, kana alaiha wa alaihi fil qabri nisfu azabi hadhihi al ummati, wal iyadu billah, wal iyadu billah. Rabin azabar wannan al'umma gabaki ɗayanta ya tabbata a kanta, ita da ta ba da kanta ta amince ma shaidani Iblishi, sannan da shi kanshi. A daidai wani lokaci za a kwararo musu wannan mummunan azaba wadda take muƙabilin rabin azabar wannan al'umma. A sanda suka amsa kiran Allah, suka shiga cikin ƙasa, aka kwaɓe su, suna ƙarƙashin tukwane da itatuwa. Waliyadu billah, waliyadu billah, waliyadu billah, waliyadu billah. To wannan kenan idan ya yi zina da ita mata auren so ɗaya kenan fa a rayuwarsa. Ina ga wanda ɗabi'a sani? Ina ga wanda dama ɗabi'a sani haka, ya nemi matar gidan wane, ya nemi matar gidan wane. In an samu ita ma Iblishi ya ce, shidani ya ce, shi kenan su zubar da mutuncin su wurin Maula subhanahu wa ta'ala. Ta'azana Allah. Ina taya ka addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala mai amsar addu'a bayi ne, ya yanke maka hatta ita kanta wannan sha'awar, mummunar sha'awa, sha'awar matar wani mutumi daga cikin mutane. Allah ya yanke maka, ya yanke ma dukkan musulmi baki da. To jama'a, ya mai sauraro, ya mai kallo, wannan fa azabar a cikin kabari kenan.
Wadda za ta kan masa ta kan mishi, wal iyadu billah. Azabar da sammai bakwai, ƙasai bakwai tare da ƙarfinsu matsananci, dakon mala'iku suke mafiya ƙarfi a halitta Allah wanda muka sani, ba za su iya ɗaukar wannan lugudan azaba ba. Ina ga kai rarrauna ɗan uwa miskini, Kana tafiya wani lokaci iska na janka, wani lokaci ka tashi ka ji ka baka da ƙarfin jiki, baka da ƙwari. To aiko idan har ya isa lahira, idan alkiyama ta tsayu, ya haɗu da Allah subhanahu wata'ala, ba abin da ya dace da shi in ba abin da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ba: yuhakkimullahu subhanahu wata'ala zawjaha fi hasanati. Allah tabaraka wata'ala zai ba mijinta hukuncin ladaddakin da ya aiwatar gabaki ɗaya a rayuwarsa. Ga ladan shi nan gaba ɗaya wanda za su iya tsiratar da shi, zai iya samun yarda ta, zai iya samun aljanna ta. Me kake gani, me kake so? Ka yi tasirifi, ka yi hukunci da ladan shi gabaki ɗaya. Abinda Allah zai faɗa wa mijin wannan mata da Iblis ya wasa da hankalinta ta amsa kiran wannan Iblis. A'adana Allah, a'adana Allah, a'adana Allah. Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗi a wani hadithi nasa cewa in ka fidda shirka, bautar wani Allah, tsafi, babu ka da wani laifi, baka da wani laifi mafi muni, mafi girma a wurin Allah kamar yin zina, wal iyadu billah. Ina hadisin yake? Qauluhu alaihi salatu wassalam: ma min dhanbin ba'da shirki a'zama inda Allah min nutfatin wada'aha rajulun fi rahmin la yahillu lahu. Ba za ka taɓa samun wani zunubi mafi girma ba, mafi muni a wurin Allah fiye da ruwan maniyi da wani ɗa namiji ya zuba shi a cikin mahaifar wata ɗiya mace, wadda wannan matar, wannan mahaifar ba ta halatta a gare shi ba, mata ce ta harami, ba halalin shi ba ce. Azan Allah. Kuma sannan yana daga abin da ke nuna mana girman laifin zina, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala cikin suratul Isra'i, ko kace suratu Bani Isra'il da ana faɗi. Bismillahir rahmanir rahim, wala taqrabu zina. Faɗin Allah, kar ku raɓi zina, kar ku raɓi zina, kar ku yi kusa kusa da yin zina, ko kusa da ita kar ku yi. Yin kusa da ita ya zama haramun, in mutum ya kusance ta an bashi zunubi labce ce. To me yake nuna maka? Fa kaifa bin nafas? Me kenan kake tunani game da zartawar mutum ya aiwatar, wal iyadu billah? Saboda haka ayi taka tsantsan, ayi ta addu'a, ayi ta addu'a, ayi ta addu'a. In Allah ya katange bawa, ya katange shi, sai a fake da inuwar Allah subhanahu wataala. Duk wanda ya kuskura, ya gigi, ya samu zamiyar kafa, ya zina da wata mace ko diyar wani, to ba sai an yi da shi, sai an yi da nashi. Man wati'a firasha mri'in muslimin wati'a firashuhu, haka sayyidina Rasulullah ya faɗi. Duk wanda ya hau shimfiɗar wani mutum musulmi, kamar yi amfani da matar shi kenan, to shi ma fa sai an hau shimfiɗar shi. Ƙwarai kawa, Allah zai jarabce shi da mata iblishiya ta kawo wani shaidani sakare ya alfasha da ita, wal iyadu billah. Allah ya kare mu da kariyarsa, Allah ya tsare mu da tsarewarsa, Allah ya katange mu da katangarsa mai ƙarfi mai ƙwari, bi fadlihi wa rahmatihi wa manni, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.